Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wani ‘yar ƙashin gwiwa kashi na shida. Wani haske Salim ya gani ya gifta masa a kansa ya wani irin nauyi dum. Cikin gigita ya faɗa cikin gidan da gudu. Da yake sashin Dada shine yake kallon ƙofa, da sauri ya faɗa ciki a guje cikin fitar hayaci. Dada na tsaye da ɗaurin ƙirji za ta sauya kaya, sai ganin mutum ta ya shigo a guje yana wuri-wuri da wawure-wawure. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai, wani gangsame man ƙaton ne haka? Kalaman Dada suka makale sakamakon jin Salim na fusgar zanin jikinta ta ƙasa yana tura kai dan shi maɓoya yake nema. Kai, don ubanka baka ganin ni tsohuwa ce? Wai me kake nema a ciki ne? Salim ya sake tunkuɗa kansa yana shirin bankaɗe Dada ta faɗi ƙasa. Ganin haka yasa Dada ta saka kuka tana faɗin, "Yau wani salon kwartanci ne ido biyu haka tun dare bai yi ba nake gani?" Dada ta furta tana fusgar zanin, shi ma Salim yana ja. Ganin Salim da gaske tura kansa yake yana yunƙurin sauke zanin Dada a ƙasa ya sa ta fasa ihu tana faɗin, "Jama'a, ku kawo mini ɗauki, ku ceci tsohuwa a hannun kwarto." Anan muka tsaya, yanzu kuma za mu daura. Duk Salim faɗi yake, "Don Allah ki ɓoye ni, zai sauke mini fuska daga jikin kaina." Salim faɗa cikin tashin hankali yana sake fusgar zanin Dada yana tura kansa ciki. "Don ubanka ka rasa ina za ka samu maɓoya sai cikin zani na? Kai, amma da yau Allah ya haɗa ni da lalatattan kwartan zamani." Salim bai bi ta kan Dada ba, ya sura zanin jikinta ya yi uwar ɗakinta a guje. Sai ga Dada daga ita sai ɗan tofi, shi ma ya zazzago ƙasa saboda kiciniyar da suka sha da Salim. Shukura kwaban da ihu da zille-zille babu abin da take yi a saman kan Baka da Nauyi. Dan Baka da Nauyi sauke ta take wannan zille-zillen, amma yaƙi. Yara ku sai bin su suke a guje suna masa waƙa da tafi. Wannan ya sake ingiza shi ya ci gaba da gudu da Shukura saman kansa. Dan kwali da mayafinta tuni suka cire tun a ƙofar gida. Sai da ya gaji don kansa ya je wata katuwar kwata ya tsoma ta a ciki. "Allah ya isa tsakanina da kai," Shukura ta furta cikin kuka. Hannu ya zara aljihu ya ciro wata katuwar goruba, bata yi auna ba, sai ji ta kwal ya buga mata a goshi. Ya juya ya ci gaba da tafiya. Azaba ta sa Shukura ta rushe, ya mata nisa ba za ta iya fitowa ba, ga zafin dukan goruba a goshi. Kafin wani lokaci tuni goshinta yi wani malolo a daidai wurin da ya kwala mata. Gida da kai da ta rushe da kuka ta ce, "Jama'a, ku zo, ya ƙwace mini zanin jikina, ku kawo min ɗauki, kwarto har uwar ɗakin tsohuwa." Uwani saboda dariya har kwanciya ta yi a ƙasa. Baka da Nauyi ya ƙarasa wurinta, tun bai magana ba ta miƙa masa ɗayar ƙullin gyaɗan. "Baki da Nauyi, ta yi malolo." Haka yara suka dinga wa Shukura waƙa suna tafi. Banda kuka ku babu abin da take saboda tsananin kunya da ɓacin rai. Da ƙyar wasu matasa suka kori yaran suka yi kama kama suka tsamo ta a cikin wannan kwata. Tana tafi ruwan kwata na ɗiga, wasu daga cikin yaran suka fara mata wata waƙar. "Ɗoyi ɗoyi ɗoyi da malmala kashi, ɗoyi tukunyar kashi." A haka Shukura ta ƙarasa gida. Nan ma wasu daga cikin tsirarin yara suka bi ta, wani na take musu baya. Shukura na shiga sashen su ta barkewa da mami wani irin kuka. "Yaya Shukura, lafiya? Me ya same ki a goshi? Menene wannan yake wari a jikinki kamar kwata? Ina shi ya Salim ɗin?" Auta ta jero mata tambayoyi, sai dai babu ɗaya da ta iya amsawa banda hawaye da ke shita ta fuskarta. Mami da Auta suka taimaka mata ta gyara jikinta, sannan ta faɗa musu abin da ya faru. Suka shiga zagin Baka da Nauyi, sannan kuma mamakin inda Salim ya je bayan motar sana ƙofar gida. Jin ihun Dare ya sa Sa'atu ka shiga sashinta da sauri. Ganin ta a daskare daga ita sai ɗan tofi ya ba su mamaki, domin Dada bata taɓa sauya kaya a gaban mutane ba. "Dada, lafiya?" A nuna rawa ta nuna musu uwar ɗaki. "Wani tabbataccen kwarto ne ya fisge mini zani, ya yi uwar ɗaki na. Ni kula ban san uwar me zai laluma a jikin tsohuwa ba." Da sauri su Atika suka leƙa ɗakin. Ba su iya hango komai ba sai 'yan idanun Salim da ke doke a ƙarƙashin gado. Bai zace ta kira Baba Isuhu. Da sauri ya ƙarasa hannunsa ɗauke da ƙatuwar gora ya fisgo Salim. Sai dai sororo yayi yana bin yadda halittar fuskar Salim ta sauya. Wa nake gani kamar Salim? Kai, uban me ya kai zanin Dada hannunka ne? Salim da gefen baki zuwa fuskar sa ya kumbure suntum ya ce, "Baba, wani mahaukaci ne zai sauke min fuska, don Allah ku ɓoye ni. Ya ɗauke Shukura a kama ya tafi da ita." Sai a lokacin suka fahimci wurin da maganar Salim ta dosa. Baba Isu ya miƙa wa Dada zaninta. Ya kama hannun Salim suka fice. Salim sai turjewa yake. A zuciya Baba Isu ya waigo ya furta, "Me kake haka ne wai? Ka san Allah, ka ci sa'a na gane kayan jikinka, don mun gaisa ɗazu da kai kana ƙofar gida. Don wallahi ba don ta wannan sabatacciyar fuska ba zan gane ka ba. Duba bai daga koma fuska kamar sumammiyar akuya. Mu je na raka ka ƙofar gida ka tafi, don in dai baka da nauyi ne fiye da haka ma zai yi maka."
Sai a lokacin Salim ya saki jiki suka ƙarasa, da sauri ya shige mota ya fusge ta da gudun gaske, kowai gebe bai bar layin. Suna da suna tsaye suna mayar da yadda aka yi wayar da ta fara ringin. Da Salama ta ɗauka, jin muryar Maryama mahaifiyar uwa ne yasa ta furta. Ke ko Maryama da ƙuruciyarki amma waya ta nemi baki wuya? Tun daren jiya nake kiran ki da sanar da ke abin alheri amma waya a kashe. Maryama cikin shekar kuka ta ce, Dada, hankali ne ba a kwance ba. To Allah ya rufa asiri. Ai ni da matan da na ga yanayin ki na san aran ma na zaluntar ki. Ki ci gaba da haƙuri kin ji Maryama? Komai yayi don kansa. Maryama ta sake kukan da ke cinta. Dada na son Maryama, shi yasa duk lokacin da suka yi waya take tausarta. Kin ka ki yi shiru yar nan, su maza fa haka suke. Ni tsoro na ma kada aran man ya zo ya ji kina kuka ya ce ko Umaru kika tuno. Yanzu dai ba wannan ba, jiya da dare dai an cika alkawarin da aka ɗauka. Uwa na dai an ɗaura aure ita da Jafar. Abin ne ya zo a gaggauce, amma dai tariya sai nan da watan Maulidi. Maryama ta ji daɗi don ta san waye Baba Mamma, amma har a ran da ta so a ce uwa na ta yi hankali kafin ɗaurin auren. Sai da ta kwararo addu'a sannan ta sanar da Dada dalilin kiranta. Dada, daman kiranki ne na faɗa miki, mai sunan iya ce ta rasu, babban ‘yarta ta gidan Aramma. Salati Dada ta rabka sannan ta yi mata gaisuwa ta kuma yi mata alƙawarin washe gari za su shiryo su zo mata gaisuwa. Bayan sun gama waya, Dada ta miƙa uwa na waya suka gaisa sannan ta yi mata sallama. Kimanin ƙarfe 10 na safe su Dada suka isa ƙauyen da mahaifiyar uwana take aure. Sun yi kara sosai don har su Baba Yunusa gaba ɗaya suka je mata da matansu. Tunda suka faka motoci yara ke zuwa musu suna kallon motar. Mazan suka zauna a tabarmar da ke ƙofar gida suka tambayi mijin Maryama, aka ce musu ya shiga cikin gida. Su Dada kuma suka shige ciki. Ga ta nan da ran Allah, ita ta san inda ta kai mini yarinya aka cinye ta. Amma ta zauna ta ishi mutane da kukan munafurci. Daga zuwan ta garinsu ta dawo da yarinya ba lafiya. Wai muna zuwa asibitin gangare da suka tura mu babban asibiti a birni aka ce sikila ce. Yau ban da ƙaryar likitoci, lokacin iyaye da kakanni an san wata sikila? Ta kai mini yarinya dai mayu sun cinye kawai. Shigar su da gidan suka samu Arama na zazzaga Maryama masifa yana kumfar baki. Tana durƙushe gefen yayan Arama da ya zo yi mata gaisuwa. A lokacin Arama ya zo cewa shi ne yake yi mata sababi. Ganin su da yanayin shigar su ya sa yawo ya shi baki, ya barkanku da zuwa jiya. Barka dai. Dada ta amsa a daƙile. Jin muryar Dada ya sa Maryama ta miƙe tana kuka, tana kuma share hawaye ta shiga musu sannu da zuwa. Ai ko wannan mutumin sai na gyara maka sama, wani ta faɗa a ranta. Maryama jiki a sanye ta miƙe za ta wuce da su ɗaki. Ke Maryama, wani irin rashin hankali ne haka? Kina ganin baƙi, ba za ki sauri ki shiga su ɗaki ba. Arama ya faɗa cikin faɗa, shi a dole sai ya burge su Dada. Ɗaki ta kai su, bayan sun gaisa suka yi mata gaisuwa cikin jimami. Dada har cikin ranta bata ji daɗin irin zaman da Maryama take yi da Arama ba, domin mace ce mai sanyin hali da haƙuri. Duk wanda ya santa idan ya san uwani dole zai ce albasa bata yi da ruwa ba. Arama jikinsa ko har rawa yake, ya sa aka kawo musu ruwa. Ba su jima sosai ba Dada ta kawo kuɗin sadaka 5,000 ta bata. Sauran surukan Dada kuma mai 500 mai 1,000 duk suka haɗa mata. Lokacin da za su tafi ne Dada ke ciwo Maryama wani za ta zauna har sai an yi sadakar uku za ta tafi. Har ƙofar gida Maryama ta raka su. Su Baba Idris suka yi mata gaisuwa, su ma suka kawo abin sadaka suka bata da shi ma a rama. Har sun ɗauki hanya za su tafi Dada ta dawo ta ja Maryama gefe ta nemi mata faɗa. Dama kuɗin da aka baki ko da wasa kada ki ba wa wannan mijin naki. Kin ji Maryama? Maryama ta gyaɗa kai a jiki a sanye sannan ta raka Dada bakin mota tana ɗaga musu hannu. Dada, gaskiya zan yi kewar ki kwana biyu. Anya ba biyo ki zan yi ba? Wani ta faɗa tana tura baki. Dada ta watsa mata harara sannan suka wuce. Tunda suka koma cikin gida uwa ta lura da mahaifiyarta san ba ta da nutsuwa. Sana nan zaune sai ga aron ma ya shigo. Ya Maryama, ka abin sadaka nan da aka baki, zan haɗa a abincin rana. Tamkar ƙasar da kwai fashewa ciki haka Maryama ta miƙe jiki ba ƙwari ta kwanto kuɗin wurin su Baba Idris ta miƙa masa. Ke ba na son shashanci da rainin hankali man. Kina nufin su matan ba su baki komai ba? Wai Maryama, me yasa kin fiye bakin halin tsiya ne? Ran Maryama ba ƙaramin ɓaci ba ganin irin tozarcin da Arama yake mata a gaban uwani da kuma sauran mutanen da suka zo gaisuwa. Don haka rai ya ɓaci ta ce, wai Arama ya kake so na yi ne? Me yasa? Tun bata gama magana ba Arama ya ɗauke ta da mari. Yana shirin kai mata duka uwani ta shiga tsakaninsu ta furta. Baba, bari na miƙo maka kuɗin. A cikin jakacin ta ajiye, dama na ji ta ce za a auno garin masara a yi tuwo, amma bari na miƙo maka. Jin haka ya sa Arama ya washe baki ya ce, ka ji yarinya mai hankali, maza miƙo min, ke da kin yi asara hali Maryama.
Babu musu Uwani ta zo jakar da ta ga mahaifiyarta ta zuba kuɗin a ciki, ta ɗebo su duka ta miƙa masa. Kai Allah wadaran naka ya lalace. Wallahi Maryama kin ji kunya. A cewa har 'yar cikin ki tafi ki hankali. Wasu daga cikin ƙannan aran ma suka bi mahaifiyar Uwani da baƙaƙen maganganu. Bata tanka musu ba, sai ma ruwan hawaye da ke tsaye daga fuskarta. Uwani na daga gefe, ta ci gaba da kallon su ɗaya bayan ɗaya. Kowanne tana zana gashin azabar da za ta yi musu daga baya. Sai da mutane suka ragu a ɗaki sosai daga Maryama sai ‘yan uwanta ta dubi Uwani ta ce, me yasa zaki ɗebi kuɗi na ki bashi? Ta ƙarasa maganar fuska a haɗe. Gobe da safe zai dawo miki da su inna. Rance na bashi. Uwani ta furta cikin rashin damuwa. Rance fa? Ta yaya zaki ce rance bayan akan ido na kika bashi? Allah ina kada ki damu, zai dawo miki da kuɗinki. Har ma ya ƙara miki wasu. Jin soki burutsun uwa ne sa Maryama bata sake bi ta kanta ba saboda takaici. Maryama, ya aka kika bari har ya ga lokacin da aka baki kuɗin nan? Kin fa san halin mutumin nan sarai, ba shi da tausayi ko kaɗan. Indo kishiyar Maryama ta furta ƙasa ƙasa. Aikin san tun da ya gansu ya san za su bani wani abin. Kuma ragowar ma ba ni na bashi ba, yarinyar nan ce ta bashi. Maryama ta furta. Nan suka gama dai jajanta wa juna don zaman da suke yi san babu kishi a ciki saboda dukkansu ba wani daɗin zama da shi suke yi ba. Wani ɗaya da Uwani ta yi a gidan, sai ta fuskanci irin zaman kunci da mahaifiyarta da kishiyarta suke a cikin gidan nan. Akan idonta ta ga aran ma ya wuce fa ne har da nama ya ce a masa jarmiya da shi. Ai da ta lura ta abinci ma daban ake masa. Su kuma duk kwama talar da ya ga dama sai su dafa su ci. Don abincin dare sai da ƙyar Uwani ta iya cin miyar kukar da aka kaɗa. Saboda haka ta ci alwashin gyara masa zama kafin ta bar gidan nan. Tun da goshin magariba Uwani ta hangi wani ludayin silba a kwandon wanke-wanken mahaifiyarta. A fakaice ta ɗauke shi ta ɓoye. Sai da dare ya tsala kowa ya bar shi sannan ta saci jiki a hankali har za ta fita ta hangi wani zundume ban farin hijabin Inna Suwaiba. Wani tunani ne ya faɗo mata da sauri ta saki murmushi. Ta fige hijabin hankali, ɗayan hannu ta ɗauke da ludayin silba. Can hanyar soro ta nufa da yake a baki bakin ƙofa turaka aran ma take. Daga ɗakinsa kuma sai ɗakin da suke ajiye kayan abinci. Toka ta ɗiba ta bursune fuskarta da ita sannan ta saka zumbulelen farin hijabin nan. Ta leƙa ɗakin da ta hango aran ma a kwance ya sharɓe sai sakin munshari yake daga shi sai gajeren wando. Da yake irin mutanen nan ne gajeru masu ƙiba ga uban tumbi. Tana shiga ɗakin ta tsaya a kansa. Sai da ta gimtse dariyarta sannan ta daidaici gefen goshinsa ta ba shi ral da ludayin hannunta. A firgice Arama ya miƙe yana dafa da goshi. Wani ɗan iskan ne a tsohon daren nan? Tawagar fatalwar 'yan iskan lahira ne. Wani ta faɗa da wata irin murya. Ta sa hannu ta cikin hijabin ta buɗa shi. Sai ta ƙara faɗi ta cikinsa. A razana Arama ya ja da baya ganin halittar da ke tunkaro shi. Mu sababbin ƙawayen ‘yarka da ta baƙunci lahira ne. A cikin fatalwarmu tawagar shaidanu domin fatattakar ɗan adam muke yi da kulkin lahira. Ita da bakinta ta gaya mana irin zaluncin da kake wa iyalanka. Don haka muka so domin mun tsitsinka hanjin cikinka ko kuma mu gayyato ‘yan uwanmu mu yi daga-daga da kai. Uwani ta yi magana tana wani irin miƙa wuya gaba. Jin kalaman Uwani sa Arama ya fashe da wani irin kuka mai cin zuciya. Cikin tashin hankali ya ce, ku dubi Allah, ku yi haƙuri, wallahi zan daina duk abin da nake yi. Da sauri Uwani ta katse shi, zo nan maza maza, zo nan matso nan. Don Allah ku yi mini rai, Arama ya faɗa fuska haɗe da hawaye da majina. Za fa ka taka ɗan sita a bayanka, wallahi tawagarsa ta fi mu bala'i, ka matso na ce, matso na ce. Da sauri Arama ya matsa tibi-tibi, sai wani haɗa gumi yake, yana zuwa ya tsuguna a ƙasa. Hannun Uwani mai ɗauke da ludayin da ke cikin hijabi ta ɗaga da sauri ta sake bashi ral a ƙeyarsa. Zabura Arama ya miƙe, sai da ya tsalle uku ya faɗa can gefe cikin azaba. Fatalwar ‘yarka ta gaya mana duk abin da matanka suke samu karɓe musu kake yi. A jiya ma ka karɓe wa uwar marigayiya kuɗinta, to ka mayar mata da abinta, ko kuma mu mayar da kai kuɗi, domin muna cikin irin fatalwar da ke yi wa 'yan ƙungiya asiri aiki. Za ka zama kuɗi, wayyo kuɗi, kuɗi masu daɗi. Wani ta yi magana tana wani tsalle tana ɗaga hannu ta cikin hijabi kamar mai shirin tashi sama. Na rantse da Allah, ko wasu aka ce na ƙara mata, yanzu zan ƙara mata su. Wani bata bi ta kansa ba ta ce, dama ga hantarka da zuciyarka nan muna gani manya ne, ko su kaɗai muka tsaface za su kawo mana miliyoyi. Da sauri Arama ya dafa cikinsa da hannuwansa biyu ya sake barkewa da kuka. Idan ka sake ka tona mana asiri wallahi yanzu za mu halaka ka. Jin haka ya sa Arama ya haɗiye kukansa, ya sa hannu biyu ya toshe bakinsa.
Wani ta sake jingina da bango ta furta, ganin yadda muka ga kayi nadama, za mu ɗaga maka ƙafa na kwana 2, mu ga inda za ka sauya hali. Kuma sannan ka gaggauta mayarwa da mahaifiyar 'yar uwarmu kuɗinta. Sannan ita da kishiyarta dole ne ka ƙara musu 50,000 50,000, kuma ya zama wajibi duk sati ka dinga ba su 3,000 3,000 na kashewa. Duka na ji, kuma na alƙawari zan yi da kuka ce. Na gode muku, Allah Ubangiji ya biya ku. Aron ma yi maganar yana rusunawa. Ba ma buƙatar godiya, yanzu dai za mu tafi da kai, ka je ka ga makwancin yarka, sai mu baro ka can bayan sadakar uku sai mu dawo. Tun wani bata gama magana ba ya katse ta cikin kuka.
Wallahi na haƙura da ganinta. Allah ba sai na ga halin da take ciki ba. Na san mai sunan iya tana da hali na gari.
To kuwa ya zama wajibi ka zaɓi ɗaya, ko mu ɗauke ka ta ƙarfin siya mu tafi da kai, ko kuma ka zo ku yi sallama da shugabar tawagar 'yan iskan fatale. Jan haka ya sa jiki na rawa ya matsa gaban uwani ya ce,
Zan gaisa da ita.
Maganar bakinsa ta katse sakamakon jin saukar ludayin da ya yi a gaban kansa. Wannan karan kasa motsi ya ganin haka ya sa uwani ta sake sauke masa na biyu aka, sannan ta ɗora da cewa, yanzu haka za mu fita mu baka wuri. Sauran tawagar muna tsakar gidan nan, kuma duk abin da ka ji ko kuma duk hukuncin da ka ji muna aikatawa, matuƙar ka leƙa to zai dawo kanka. Sannan saura idan gari ya waye ka ce ga abin da ya faru da kai. Daga haka uwani ta fice tana wani shakiɗewa gefe tana tura wuya gaba. Kusan duk abin da ya faru tsakanin uwani da Aramma, ya yi ƙarama da su Rahane, ‘yan uwar Aramma sun ji. Sakamakon ɗakin da suke kwance a jikin na Aramma yake, da yake dama idan wani abin taro ya kama a gidan, to duka danginsa a wannan ɗakin suke sauka. Kowannensu na daga kwance cikinsa ya ɗori ruwa, ko motsin kirki babu mai yi. Babban abin da ya ɗaga hankalinsu yadda suka dinga jiyo kukan Aramma ƙasa-ƙasa, da ita kanta saƙon fatalwan da take faɗa. Suna nan kwance suka ji motsin uwani a ƙofar ɗakinsu tana ɗan wani gurnani. Take ku fitsari ya jiƙe zanin yayi ƙarama. Uwani na ɗaga labulen ɗakin ta hango yadda aka jere yara a ƙasa. Ɗaya bayan ɗaya haka ta dinga jidar yaran tana kaiwa tsakar gida. Yayi ƙarama na daga kwance ta ji uwani ta dafa kafaɗar ta jiki na rawa ta ce, La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba za ki mutu yanzu ba, sai mun fafe ƙwayar idonki. Wani ta faɗa da wani yaryan murya har ta juya za ta fita ta ce, su kuma waɗancan yaran zan ba wa ƙananan fatalenmu umarni su gama da su. Wani na ƙarasa magana ta wuce wurin yaran da suke kwance a tsakar gida. Idan ta ɗauko yaro ɗaya sai ta gasa masa mintsini ta tura shi cikin ɗaki. Gani yadda yaran ke shigowa a firgice cikin kuka, ga makakin bacci ga kuma zafin mintsini. Hakan ya sa su yayi ƙarama suka banka uwar ɗaki a guje. Wani ta wata iriyar sufa ta rufa musu baya tana faɗin, ya alul fatali, ku zo ga nama mun samu. Sai a lokacin uwani ta fahimci ashe ba iya su ya ƙarama ce kaɗai irin su biyu ba. Hatta mutanen da ke cikin uwar ɗakin lakur suka yi, sai da suka ji uwani ta yi sufa za ta faɗo uwar ɗakin suka fara ihun neman ceton rai. A daidai bakin ƙofar ɗakin uwani ta tsaya sai ta hango wata wuƙa a gefen randa ta janyo ta ta fara wasawa. Naziru ɗan wurin Sa'ada a lokacin ya wartsake kafe uwani da ido. Ganin haka yasa uwani ta kalle shi tana zara ido ta ce, ga wani ɗan kwage da shi za mu fara. Uwani ta ƙarasa maganar tana fuskar hannun Naziru da bai wuce shekara 4 ba. Wayo iyata! Wayo iyata! Ya fara ihu hankali ya tashi don ƙirƙiri ya ga wuƙar hannun uwanin. Sa'a na ganin haka ta fara jan hannun Naziru, uwani na jan ɗaya. Sa'a ta waiga wurin sai ya ƙarama ta ce,
Ƙarama, don Allah da Annabi ku kawo mini ɗauki. Naziru zai tafi.
Ya ƙarama da ke uwar ɗaki ta ce,
Sa'a ki haƙura da Naziru tunda ba wuce haihuwa kika yi ba. Wallahi a yanzu ko Habibu
shi kaɗai ne ɗanta.
Suka ce sai dai na bashi su, addu'a kawai zan.
Sa'a na shirin magana uwani ta rankwala mata ludayi aka. A guje ta saki hannun Naziru cikin kuka ta faɗa uwar ɗakin tana faɗin,
Wayyo Naziru!
Shi ma Naziru sai turjewa yake yana faɗin,
Iyata, wayo iya.
Yayi garma ce ta yi saurin ta banka ƙofar ɗakin ta danna sakata tana sauke ajiye zuciya. Wani sai cewa ta yi, idan kun rufe ƙofa za mu ɓullo ta ƙarƙashin ƙasa. Mu dama ai daga kabari muke. A wani lokacin babu buƙatar mu yi muku bayanin mu suwaye, domin hukunta ku muka zo yi ɗaya bayan ɗaya akan cin zarafin da kuke yi wa mahaifiyar 'yar uwarmu da kishiyarta. Mu tawagar fatale sai mun saɓule fatar jikinku, sai mun tsotse romo da bargon jikinku. Amma za mu ɗaga muku ƙafa zuwa nan da ɗan wani lokaci. Don mun lura kun fara nadama, sai dai muna mai tabbatar muku babu wanda zai tafi gidansa Sai an yi sadakar uku. Idan kuma mutum ya yi kuskuren tafiya gida gobe, to a daren ranar sai dai ya kwana kiyama. Uwani ta furta a lokacin da ta fita da Naziru tsakar gida da ke kwala ihu. A yadda ta lura, kusan ilahirin mutanen gidan duka sun tashi. Wata dabara ce ta faɗo mata, don haka sai ta buga tsalle a tsakar gidan ta ce, "Waɗanda kuke leƙan mu muna gano ku. Ke wato har da ke ko? Wallahi ɗaya bayan ɗaya za mu bi ku mu kwakwale idanunku idan ba ku koma kun kwakwanta ba." Sai ta saki hannun Naziru, aiko da gudu ya faɗa ɗaki yana ihu. Sai ta tafi da gudu ta nufa ɗakin mahaifiyarta. A guje ta ji mutanen ɗakin suna shigewa uwar ɗaki, wasu na hantsilawa, nan ma ta nufa ɗakin kishiyar mahaifiyarta ta razana su. Sai da ta tabbatar da sun gama tsorata kowa ya shige uwar ɗaki, sannan ta lallaba ta isa ban ɗaki ta wanke fuskarta. Sai kuma ta tukunkune hijabin Inna Suwaiba ta soke a hammata. Sai da ta shirya sosai sannan ta nufa ɗakin mahaifiyarta ta gudu tana faɗin, "Wayyo Allah, ku taimaka min, za su ƙara janye ni." Tana shiga ɗakin ta tarar falon mahaifiyarta ta babu kowa, an banki uwar ɗaki sai ƙananan yara da ke kuka suna buga ƙofa. Saboda kada a gano uwa ita ma ta fara bubbuga ƙofar tana ihu. Da ta lura ba za su buɗe mata ba, sai ta janyo ƙofar falo ta datse. To masu sauraro, bara mu dakata a nan. Kafin za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya da yardar Allah. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro. Bisalam, mun gode.